Muna gaisawa, ban taɓa sanin wai ita matan aure ba ne ko yaya ne. Tana gaisawa da ni ko da yaushe, ina cewa ƙanwana, tana cewa yana. Ban taɓa saving number ta ba wallahi, saboda ban da ma lokacin da zan kira ta, Allah ma ya sani. Ya ce ai matan aure ne kuma ba ta zama a gidan mijinta, gurina take zuwa. Na ce what? Mijin yana kai ne, wallahi kai ne. Na ce ni ne. Ya ce wallahi ina ganin ka a TV ko da yaushe. Ashe ita ba ta da wasu fina-finai da take kallo sai fim ɗin da ni nake ciki. Nuruddin Muhammad Usman, a masana'antar shirin fina-finai na Hausa da Turanci an fi sani na da Nura MC Khan. Ni haifaffen jihar Kaduna ne, kuma a jihar Kaduna na girma, a nan na yi karatuna, a nan nake zama iyalaina, a nan nake harkokin da suka shafi rayuwana. Kusan shekaru goma sha kusan biyar yanzu da na shiga harkar. Gaskiya suna da yawa, amma bari in ɗauko na baya-baya. Akwai irin su Gwaska, akwai irin su Adamsi, Sai Wata Rana, akwai irin su Falisha da 'Yar Gatan Baba. To gaskiya na yi sana'o'i da yawa. Farko dai da na taso, sana'an da na fara koya shine sana'an gini. Do a sana'an gini na karanta ne a BATC Technical School. Da na gama sai nake aiki tare da yayana, Allah ya gafarta mai, Muhammad, ya rasu, ya zama duk wani aikin gine-gine shi nake yi. So along the line ina tafiya na zo na ji bani da interest akan abin da ya shafi harkan gine-gine, sai na koma aikin mechanic na gyaran babban moto. Na yi aikin gyaran babban moto har na ma buɗe gareji na, ina da yara. Sai wani incident ya faru, wani abokin aikina trailer ta taka shi, sai na ji kawai aikin ma ya fita daga raina. Daga nan kawai sai na koma School of Health. Da na koma School of Health, na je na gama karatuna, na fara aiki da gwamnati. Duk da haka ina sana'an fim kuma ina aiki a matsayin ma'aikaci. Babban nasaran ita ce duk inda ka shiga fuskanka ba baƙuwa ba ne. Duk inda ka shiga za ka ga ana haba-haba da kai, kuma in ka je neman alfarma kowa yana kokin ya ma ne saboda ya je ya ce a na taimaki wane ko na mai alfarma ko kuma wane ya zo. So ka ga wa'innan babban nasara ne. So kuma a wannan nasaran ya sa a wannan sanadiyan wannan ayyukan ya sa cewan mun ɗan ziyarci wasu jihohi, mun ɗan fita a Najeriya duka, kuma a sanadiyan fina-finai ne wanda na je South Africa na yi fim na Turanci, na je Nijar na yi fim, a cikin gida Najeriya ko na zazzagaye jihohi daban-daban daban, musamman ma a cikin arewan nan. So duka waɗannan is part of success. Ina so in ga cewan na zama babban jarumi wanda kusan ba wai a Najeriya ba, ko ina a duniya ana ji na. Babban abu na biyu kuma, idan na samu wannan ɗaukakan, ina so in ga na gina katafaren asibiti da kuma katafaren makarantar koyar da aikin lafiya, wanda wannan yana ɗaya daga cikin burina. A lokacin da na gama makaranta na School of Health, kafin in taka ƙafa in fita na yi wannan addu'o'in Allah ya cika min burina, in ga cewan kafin in kwanta dama na samu na yi wa'innan abubuwan. Kai gaskiya ba zan yarda ba, zan so haka ba. Ai shahara wani abu ne wanda gaskiya ban ma san yadda zan kwatanta muku shi ba, sai dai kawai wanda ya san menene shahara ya san ya shahara yake. Abu ne na farin ciki, abu ne da yake ƙara ma exposure, yake ƙara ma charisma a cikin mutane. So kuma abu ne da yana da advantage sosai, despite the fact that in kai shahara ba komai ba ne zaka iya yi, baka da wani private life, duk abin da ka yi kawai ana ganin ka tsirara. Na fuskanci ƙalubale guda ɗaya wanda ƙalubalen nan ba ma ni ba, wani maƙiyina ba na son ya fuskanci irin wannan ƙalubalen. Because there was certain time da Mujallar fim suka buga labari na. Bayan sun buga labari na, sai aka sa contact ɗina Lokacin lambar waya na, lokacin farko farkon muna samun ɗaukaka kenan, muna samun stardom.
Lambar wayarka.
So sai wata mata, ko kuma in ce wata yarinya, ta ɗauka number na tana communicating da ni. Along the line, irin mutane suna da yawa kira, in dai ka san menene ɗaukaka, ka san in contact ɗinka ya shiga duniya yanda ake damu. So ban taɓa saving number ta ba, amma tana kira na. One thing da nake gane in ta kira ni shine kawai da ta kira ni za ta ce "Yaya na." So Allah da ikon shi muna gaisawa, ban taɓa sanin wai ita matan aure ba ne ko yaya ne. Tana gaisawa da ni ko da yaushe, ina cewa ƙanwana, tana cewa yana. Ban taɓa saving number ta ba wallahi, saboda ban da ma lokacin da zan kira ta, Allah ma ya sani. So ana nan ana nan, wata ran kawai bayan more than kusan shekara 2, kawai sai na ji wata ran ina cikin ana wasan sallah a Gamji Hall, kawai sai na ga an matsa min da kira, ban san number ba. Can sai aka yi min text, sai aka ce ƙanwana ne. Tana kira na ɗauka, na ce ina cikin hayaniya, I call back in na zama free. Ina komawa gida sai gashi ta ƙara kira na da daddare kenan: "Yaya na, ina gajiya, lafiya lau, a kina nan?" Bayan mun gaisa dai sai ta ce wallahi tana so ta gani. So ni ban ma irin tunanin wai ta yi aure ko tana da aure ko wani makamancin haka ba. Ni dai kawai abin da na san muna gaisa. Kawai ta matsa ita gobe tana so ta gani. Na ce to gaskiya gobe ina da schedules, amma dai mu yi waya goben. Muka yi waya, ta kira ni bana kusa. Na ce mata bana kusa, ta faɗa min in faɗa mata duk inda nake za ta zo. Na ce a'a, ki bari dai in na dawo, akwai wani studio abokina, in na dawo zan kira ki wajen. So Allah da ikon shi kawai time kaman ina dawowa, ina zuwa studio sai ta buga min waya. Na ce yawwa ga ni nan. Ta ce min wai ai tana kusa da gurin. Okay, to fine, shigo mana. Ga mu nan da mutane. Na yi mata kwatancen inda za ta zo. Sai ta kawo ƙofan wajen, sai ta ce in sauko. Sai na ce a'a, ina tare da mutane, shigo mana. Ta yi insisting akan cewa lalle lalle fa in sauko, tana sauri ne. Sai na ce ma abokaina, da Allah excuse me, bari in ga wata a nan a waje. Ina saukowa kawai sai na ga fuskanta irin, ah, ke ce, ke ce. Kuma you know one thing, ba mu taɓa haɗuwa ba, that was the first time. Amma ina ganin ta sai na ga alaman duka, fuskanta ya ɗan tashi dai, irin ba lafiya dai. Muka gaisa, na ce mata me ya faru da ke? Sai tana ce min in zauna. Inda kuma take ce min in zauna guri ne da mutum ɗaya kawai zai iya zama a gurin. Sai tana min shifting, zauna ka ji yayana. Sai ina a faɗa min menene ya faru, me ya faru na ga fuskanki haka, anya ba lafiya ba. Kawai hakan da zan yi, dama na juya ma titi baya, ita kuma tana facing titi. Kawai sai na ji tana "Yayana ka gudu, za a kama ka, yayana ka gudu." Haka da zan yi kawai sai na ji an riƙe min nan. Na juya, malam lafiya? Eh, ya ciro min ID card, shi ɗan sanda ne. Ehen, so what, me ya faru? Ka san wannan? Na ce eh, na san ta, muna waya da ita, amma this is the first time da na fara ganin ta. Malam ƙarya kake, ka san matan aure ne? Na ce matan aure? Kakakakaka. Dan da ka san su. Matan aure kace? Eh. Ce ban sani ba saboda ni I cannot remember when last da ma ni na taɓa waya da ita. Ce malam, eh, yanzu station za mu je. Station? Eh. Wai me ya faru? Sai nake cewa ke me yake faruwa, faɗa mun. Ta yi shiru. Kawai daga gefe sai ga mijinta ya fito. Daga can gefen sai ga mamanta ta fito. A wallahi shi ne, shi ne. Mijin yana zuwa ya fara wallahi shi ne. Ni ne mai malam, ni ne mai. Kawai na buge hannun police ɗin. Malam da Allah sake ni. Ai kai ba ɓoyayye ba ne, in ka gudu ma mun san ka. Na ce in gudu in je ina, me yake faruwa? Ya ce ai matan aure ne kuma ba ta zama a gidan mijinta, gurina take zuwa. Na ce what? Eh. Mijin yana kai ne, wallahi kai ne. Na ce ni ne. Ya ce wallahi ina ganin ka a TV. Ko da yaushe. Ashe ita ba ta da wasu fina-finai da take kallo sai fim ɗin da ni nake ciki. Kuma tana da kishiya, sai tana ba kishiyar labarin cewa ai ta san ni, tana waya da ni, this and that, kafin ta aure kenan. Kishiyar sai ta kwashe ta faɗa ma mijin, mijin kuma aka dai fara ƙoƙarin.
Alhali kuma sai da ta auren ta fara waya da kai?
A'a, damin a yanda bincike fara tun kafin ta yi aure, saboda bata fi shekara da daina kira na 2 years ɗin nan, ashe aure ta yi.
Shekara nawa kuka yi da kuna waya da ita?
Gaskiya zai kai irin kamar shekara ɗaya haka muna waya da ita. Na zo ta ma daina kira na, na manta tana existing a duniya. Sai da ta kira ni bayan kamar 2 years ɗin kenan, ashe ta yi aure ne da ta daina kira na. So a gidan auren tana kallon fim ɗina a dish ko kuma tana siyan fina-finai na, shine har take labari da ƙawanta da kishiyanta.
So mijin yana ta cewa ai shine kai abin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a gurin abokaina suka fito, menene? Ka ce wai ai matan aure nake nema. Na ce kai, ƙarya ne. Na juya na ce ke dama ƙanwana nake ce mata, na ce kin ga, faɗa min me yake faruwa, faɗa musu na taɓa ganin ki. Ta ce wallahi tallahi ni zan faɗa muku gaskiya, wallahi ƙarya nake yi, ni kawai so nake mijina ya sake ni, ni ba na son shi, ni kawai ga wanda nake so nan. Kawai sai maman ta yanka mata mari, sai aka fara dukanta a wajen. Da ɗanyen ajiyar numfashi aka tattara aka tafi police station. Ana zuwa aka ansa waya na, aka wannan, aka tura na a cell. Daga zuwa fa kawai aka tura na a cell, aka tura ta a cell. Muna facing juna. Ke kina so na irin ta inda zaki ɓullo min kenan, ke ki rasa yanda zaki yi wa mijinki bayani, sai ki ce wai cewa kina so na kuma kina zuwa guri na. Kai, kin cutar da rayuwa na. Ta dinga bani haƙuri, ita ba ta da wani mafita ne, kawai ita abin da za ta yi kenan ya sake ta, ni take so. Na ce to ni ba na son ki, kuma na yi regretting sanin ki a rayuwa na. Inda na san cewa ma abin da kika matsa kina so ki gani kenan, wallahi ba za ki gani. Short dai, police suka ansa waya na, suka ga irin wayan ma, kiran da ake yi a wayan, sai su ma suka san cewa eh, wayan celebrity fa it's not easy a ce wai mutane ba za su dinga kiran shi from nowhere ba. Suka ajiye waya na kwana 2 dai, irin suna ganin suna receiving call, sai dai su kira su ji an ce a mun kira mu gaishe ka, this and that.
Kwana nawa kai kenan a hannun 'yan sanda?
Ban kwana ba, ban kwana ba. Abin ya faru kamar irin ƙarfe 2 zuwa wajen ƙarfe 8 dai. An sake ni amma sun riƙe wani.
Yanzu kenan abin ya an wanye kenan ta tafi, kai ma ka tafi.
Kai, wannan labarin tana eh, wannan labarin ya daɗe. A bayan da aka yi wannan dai aka gane cewan yarinyar dai kawai son saboda fans ce tana so na, kuma ta faɗa open. Ni ai na ɗauka babban darasi a wajen, shi yasa wasu za su ce bani da fara'a. Tun daga lokacin na yi experience cewa ma ba kowa ba ne zaka dinga ma dariya. Dan wai kana tunanin kana showbiz irin kowa kawai naka ne, no. Kada ka yarda da irin wannan because mata suna da problem. Ba ni kaɗai ba ne, abubuwa yana faruwa irin haka, matan aure suna causing ma artist so much problem, damuwa wanda kuma da gasken ba wai mutum ya sani ba ne. Ni kamar ni tsakani da Allah ban sani ba. So ina faɗa ma mutane ko kuma a masu sana'an entertainment da su hattara da irin waɗannan abubuwan, ya zama darasi, don ni ya zama darasi a wajena. Asabe mata.
Dalili?
Saboda muna da kyakkyawan fahimta, muna abubuwa na ci gaba tare. Duk wani abu da ya shiga mata kai, ya sha mata kai, za ta nemi shawara na, nima in da kwai abu da ya sha min kai zan nemi shawaranta. Muna da fahimta fiye da yadda kake tunani. In fact, a cikin mata industry ita ce kawai wanda matana idan ta ɗaga waya ta kira ta san cewa magana ne na ƙaruwa, magana ne na ci gaba. Ita ce kawai wanda ba ma zan yi doubting na ga an ɗaga waya ta kira ni ba, matana ma ta ce kai Asabe tana kiran ka. Shine son zuciya. Muna da son zuciya da son rai. A yau idan kana gaba da ni, idan ba kana ganin na zo na tsuguna ina ma biyayya kaman ban son kaina ba ne, so in kana da opportunity ba za ka bari in samu wannan opportunity ba. Idan yau ba zai kasance cewan zan dinga kiranka a matsayinka na wanda yake gaba da ni ina wane kaza, eh na kira in gaishe ka ne, this and that, ba za ka yi ba. Opportunity zai iya zuwa ma a ce ni ne script ya kira, amma saboda wannan yana ganin bana respecting ɗin shi, ba wai bana respecting ɗin shi ba, ban da wani alaƙa na kusa da shi, sai ka ga ya daƙile irin wannan abubuwan. Sannan kuma akwai fim cancanta ne script yake kira. So babban ƙalubalen shine yau a industry idan aka san cewa wannan script ɗin ya kira Nura MC, amma Nura MC muna ganin cewan ba za mu iya juya shi ba, abin da muke so ba zai iya yi ba. So insha Allahu ina tabbatar ma da cewa za ka ga cewa an daƙile wannan, an kawo wanda ma bai da capacity na ko kuma a'a bai ma yi deserving da role ɗin ba an sa. So shi yasa kullum har ya zuwa yanzu za ka ga cewan a industry tana nan da stagnant a waje ɗaya, in ba kamar sauran industry da za ka dinga ganin ana moving ko da yaushe ba. So wannan ƙalubalen shine muke fuskanta.
Shine kuma muke fatan Allah ya sa mu gyara, don gyaran namu ne gaba ɗaya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.